Ina ma Allah subhanahu ta'ala godiya, ina ma al'umman Nijar godiya da wannan matsayin da na samu sakamakon zaɓe zagaye na biyu na neman kujerar shugabancin ƙasa. Ina fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya bani ƙarfin gwiwa in iya ɗauka wannan nauyin da jama'a suka ɗora mini. Ina fatan duk abin da masoyana suka zato iya aikata shi. Ina jiran da 'yan ƙasa su amince da niyyata, kyakkyawan niyya ce za ni aiki tsakanina da Allah, za ni ma ƙasa aiki duk abin da na iya, insha Allah za ni yi shi. Za ni iko da adalci, za ni riƙe 'yan ƙasa daidai da amanan da Allah ya bani na yi kiwonsu. Kuma duk arzikin da yake cikin ƙasar nan tamu za mu yi amfani da shi domin mu biya ma talakawa buƙatunsu. Duk ƙoƙarin da nake iya yi na in kyautata hulɗa kuma mu ci moriyan hulɗa tsakaninmu da ƙasashen waje, ba za ni rage ƙarfin komi ba insha Allahu. Za ni je in nemi duk abin da ya kamata a nema a waje kuma in kawo shi cikin ƙasa domin 'yan ƙasa su ci moriyan wannan alheri. President Muhammad Usman wana ne kuma dattijo ne, ya riƙe wannan ƙasar, kuma ya yi zama adawa, mun san shi da ra'ayin lattijo. Ina kira gare shi ya ɗauki matsayin shi na lattijo kuma ya kalle ni a matsayin ƙanin shi wanda Allah ya ba wannan matsayin don ya ma Nijar aiki gaba ɗaya. Za mu yi shawara da shi insha Allahu. Ni a shirye nike mu tattauna da shi, mu yi shawara da shi, duk abin da ya kamata ya gaya mini zai iya gaya mini.